Ka kafa sanda a tsaye, rana na fitowa, ka je ƙarshen inuwar sai ka ja layi. Bayan wani lokaci ka kuma zuwa tsawon ka ja layi, bayan wani lokaci ka kuma ka ja layi, ka ja layi. Wata na sai ta zo jikinsa jikinsa zaka ja layi. Ba haka ba ne ba? In zai faɗi kana ja, kana ja, kana ja, kana ja, har sai ta koma ƙarshen tsawonsa. Ba kaga tsawon sanda rana ta fito ba da tsawon sanda rana ta faɗi da tsawon sandan ya baka? Ja layin. Misali in kana da mita, mita nawa ya baka? Ya baka mita kaza, raba shi biyu. Rabi shine rabin yini, rabi shine ɗaya rabin na yini. Kaga ka fara sanin tsawon yini a lokaci. Ba haka ba ne ba? To ba kuma wannan abin kaɗai suka gano ba. Sun gano lokacin da ka ɗauke ta, rana ta fito ta gabas, inuwar zaka ga in tana da baya ba a saitin sannan take da baya ba, a kulmaɗe take dawa. Kaga idan kana jan layi daga ƙarshen ta, kana ja, kana ja, kana ja, kana ja, half circle zai baka. Saboda mai a kaikaice take tafiya. An gane? A wani lokacin, musamman lokacin zafi, in lokacin zafi ne rana tana daga arewa. An gane? Kaga inuwa za ta zama tana kulmaɗowa min, gashi ta fito daga gabas, inuwa na yamma, tana haka, tana haka, inuwar abin ina za ta kaikata? Kudu. Sai ta koma, kaga ta yi half circle a me? A ɓangaren kudu. To idan lokacin sanyi ya zo kuma rana sai ta koma kudu, ita kuma inuwa sai ta ɗauko daga ina? Daga kuɗin gabas, daga kuɗin yamma kai. Sai ka rinka in kana zana, kana zana, bayan lokaci bayan lokaci kana bin ka ƙarshen inuwar, sai kuma baka half circle a ina? A kudu, a arewa. Ina ba ta an gane, saboda rana tana ina? Rana tana kudu. Idan da suka yi haka tsawon shekara guda, sai ga sun samu da'ira cikakkiya. To kuma akwai ranar da inuwar rana za ta zama tana sai tunda kaga kenan tana haka, ta yi kudu, ta yi arewa, ta yi kudu, tana swinging kuma, amma daga gabas zuwa yamma, tana gabas zuwa yamma, kullum gabas din za ta fito daban, yamman da za ta faɗi daban. Ba haka ba ne ba? Tana ta caccanja su, tana baka half circle a rabin shekara, tana baka ɗaya half circle ɗin a rabin shekara. Kaga a shekara guda ta baka mai cikakkiyar da'ira. To akwai ranar da kuma ta fito a saitin sandan, in ka zana layin daga ƙarshe kana rage shi, kana rage shi, ƙarshe idan rabin yinin ya zo a ina, sai ka ga sandan bai da inuwa kwata kwata, bai da inuwa, komai ba shi da inuwa. Ina fata an gane. Haka zalika in tana yin yamma din haka, inuwa sai ta kuma bin saitin sa. Kaga ka samu half circle, half circle, ga kuma mai radius, ka samu tsakiyarsa, ka raba. Kaga wannan gwaji ne da awo. Ina fata an gane. To kaga da haka sai su ce to shekarar kenan kwana kaza ne, ko ba haka ba? Tunda mun kwanaki 365 sai i ba mu rabin, sai ba mu circle ɗaya. Ina fata an gane. 365 raba mu cikakken da'ira kenan, ba ta ƙara ba. Kaga kenan kwana 360 shine mai rana ta gama zagayawa, ta ƙure inda za ta, ta ƙure inda za ta a kudu da kuma arewa. Kaga an samu cikakkiyar mai zagayowar shekara. Da me suka yi wannan? Kaga gwaji ne mai sauƙi, kawai sanda aka kafe a ƙar. Ina fata an gane. Sai wani daga cikin su, to wannan su Babiloniyawa kenan, wani daga cikin su kuma Girkawa, sai ya ɗauki wannan dabarar ta Gnomon, sai ya je shi ma ya kafa shi a garinsu, sai ya rinka bi yana ɗauka, shi ma yana ɗauka, yana ɗauka. Da ya gama irga shi wannan isa circle ɗin nan, sai ce oh yayi. To kenan in za mu karkasa shekarar nan sai mu ga rabi ana sanyi, wani rabin nata ana sanyi, wani rabin nata ana me? Ana zafi. To daga kwanaki na kaza na tsawon wannan shekarar shi ake samun sanyi, kwanaki na kaza shi ake samun zafi. To shi ake samun sanyi lokacin da inuwan mu take arewa, rana take kudu. Yaushe kuma ake samun zafi? Lokacin da inuwan mu ta kalli kudu, rana tana ina? Tana arewa. Okay, to ashe kenan duniyan nan tamu tabbas da'ira ce. Domin kuwa inda ba dan da'ira bace ba, me yasa lokacin da ta yi kudu zafin yake raguwa, lokacin da ta yi arewa zafin yake karuwa? Tunda kun san su kuma Girka a garin da suke na arewacin duniya ne, na haka ne, arewa ne ko Turai na haka ne, duk arewacin Afirka da muka faɗa su Libya su ai na haka ne. Ina fata an gane. To kaga ya fara gano bambancin bi yanayi da gwaji ɗori akan abin da wasu suka yi a me a baya. Kaga wannan shine farkon zuwan aune-aune da gwaje-gwaje da tunanin ya za a gane abu. Kun fahimta? To wannan tunanin Girkawa kenan. To ana haka sai kuma tunani ya kuma canzawa, sai ƙarfi ya zo na addinai da spirituality, cewa a littafi musamman addinin Kiristanci ya yi ƙarfi, tunda wannan abin da muka faɗa kafin zuwa Annabi Isa ne. To bayan zuwa Annabi Isa, addinin Kiristanci ya yaɗu, ya shiga yankunan Turai da ɓangarori daban-daban, an karɓe shi. Sai suka ɗauki cewa a daina wannan gwaje-gwajen da aune-aunen da komai, a ajiye shi, a koma cikin littafin addini na Bible, komai a gan shi a can, shi ya isan musu. Karɓar wannan sai kuma wannan ilimin na Girkanci Na gwaje-gwajen, na aune-aunen da wanda ya samo daga Babiloniyawa ya tsallako zuwa Girikawa, sai ya koma ya mai yi bacci, an daina.